Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin Gidana, kashi na 3. Zama maman Salim ta yi tana kallon Fauziya tana tausaya mata, gani yadda ta canza lokaci guda ta yi fari fat. Ga wata uwar rama da ta yi, dama abu ga mai ɗan jiki. Dawowar Salim daga masallaci ya sa mama ta yi haramar tafiya gida. Salim, ni zan wuce, Allah ya sauke, sai na sake zagayowa kuma. To mama, na gode. Tare suka fita zauren gidan ya rako ta. Juyowa ta ta kalle shi ta ce, Salim, ka riƙa kula da yarinyar nan sosai, kaga yanzu tana buƙatar kulawa. Wata irin ƙara Fauziya ta yi sakamakon wani bala'in ciwo da ta ji marar tana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa da ƙarfi. Hakan ya sa Salim saurin shigowa gidan. Mama biyo bayan shi tana faɗin, lafiya, me yake faruwa? Durƙushe suka suke Fauziya tsakiyar ɗakin tana ta murƙususu. Bakinta kuwa sai maimaita salati take yi. Ga wani uban gumi da ta haɗa. A kiɗime suka nufi gurinta har girgen kama ta suke suna tambayar ta, me yake damun ki? Cikinta ta nuna musu tana magana da kyar. Ciki na zan mutu Salim, wayyo mutuwa zan yi. Kama ta Salim ya ce, ya haƙuri Fauziya. Bari na kira Ahmad ya zo da mota mu je asibiti. Wayar shi ya fito ya kira abokin shi Ahmad ya gaya mishi halin da ake ciki. Kafin ya katse kiran ya ji mama ta buga wani uban salati. Dago idon shi ya dan ganin me yake faruwa. Jini ne yake bin kafa Fauziya kamar me. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa. Cikin tsananin kiɗimewa mama ta ce, kai sauri ka kira Ahmad din ya taho da sauri mu je asibiti, bana so mu rasa wannan cikin. Ƙarar mota suka ji a ƙofar gida tare da hon. Ko da jin haka suka gane Ahmad ne ya iso. Kama Fauziya suka yi aka sata a mota sai asibiti. Binciken farko da aka yi Fauziya aka tabbatar masa da lalacewar cikin jikinta na kimanin wata 2 da sati 1. Saboda haka wankin ciki aka yi mata aka ida cire cikin tare da rubuta mata magunguna. A ranar aka sallame ta suka koma gida cike da bakin ciki da takaicin rasa cikin. Salim har sai da ya matse yan kwalla ba tare da kowa ya sani ba, dan gani yadda tunda aka tabbatar masa da zubewar cikin Hajiya ta shiga damuwa. Yanzu kuma bai san kowace irin matsala ce za ta sake kunno kai ba. Allah ga mu gare ka, ya faɗa a bayyane. Bayan tafiyar maman Salim, kuka Fauziya ta fashe da shi tare da faɗawa jikin Salim ta ce, Hubbi, yanzu shikenan marasa wannan bebin? Ni kaina a yanzu ina son haihuwa. Ka duba ka ga ciki ne kawai aka ce ina da shi, amma tarairaya ba wacce mama bata nuna min ba. Yanzu gashi ya zube, ƙara fashewa ta da kuka. Har cikin ran shi yake jin kukanta, rarrashin ta yake yi shi ma kamar ya taya ta kukan yake ji, amma hakan bai dace da shi ba a matsayin shi na namiji. Ki yi haƙuri, insha Allah Allah da ya ba mu wannan shine zai kuma ba mu wani. Kuma wannan din ba alkhairi ba ne gare mu, shi yasa Allah ya zubar da shi. Dan duk lokacin da zan yi addu'a nakan roki Allah idan zai azurta mu da haihuwa, ya ba mu ɗa ko ɗiya wacce za ta zama alkhairi a rayuwar mu. Shiru suka yi su duka, baka jin komai sai ajiyar zuciyar da Fauziya ke yi. Bangaren Sani kuwa duk abin da ke faruwa ya sani, ya tausaya ma Fauziya matuƙa ganin yadda ta galabaita, dan kan idan shi aka fito da ita zuwa asibiti, yana laɓe yana kallon su. Salim ya gani ya fito daga gidan ya nufi hanyar masallaci, kasancewa ana ta kira kiran sallar isha'i. Ta gaban shi Salim ya biya wuce, kasancewa duhun da ke unguwa ya sa Salim bai ga Sanin ba. Saboda haka yana ganin wucewar Salim ya saurin shiga gidan. Sallama ya kusan su uku amma shiru ba amsa ba. Ɗakin ya nufa kai tsaye, kwance ya tarar da Fauziya kan kujera 3 seater tana bacci. Kallon da ya zuce shi cike da tausayinta, ganin yadda ta canza lokaci guda, ta rame ga wani irin haske da ta ƙara. Ki yi haƙuri Fauziya, ba da sa raina na aikata hakan ba. Zuciyata ba za ta iya jure ganin ki da cikin wani namijin ba. Ciki na ya kamata ki ɗauka ki haifa min bebi ba wani ba. Ina jiran ki Fauziya, za ki zo gare ni. Cikin bacci Fauziya ke jin maganganun Sani kamar tana mafarki. Motsawa ta yi, da sauri Sani ya fita daga ɗakin. Takalmin shi ya ɗauka a hannu ya sauri ya fita daga gidan. Yana fita Salim na dawowa. Zaune Fauziya ta tashi tana nazarin abin da ta ji. Anya ba aljanu ke gare ta ba wanda suka zubar mata da ciki? Dan ita dai ta ji kamar ana faɗin da ni kaɗai ya dace ki haihu ba da wani ba. Kai, wannan shirman mafarki ne, Allah tsare mu da sharrin shaiɗan. Ta faɗa sannan ta yi addu'o'i ta shafa jikinta. Ba ƙaramin baƙin ciki da takaici Salim da Fauziya suka yi ba dangane da zubewar cikin, amma ya za su yi, dole suka haƙura suka fawwala wa Allah komai. Dama shine ya ba su kuma shine zai sake ba su wani. Sai dai wata matsala, tunda Fauziya ta yi barin take fama da wani irin ciwon mara wanda ta rasa gane kanshi, amma bata taɓa faɗa ma kowa ba, ko Salim bata gaya mawa ba. Wata sabuwa in ji ‘yan caca. Fauziya ce zaune tsakar gida ita da Salim. Sanye take cikin wasu riga da wando na Pakistan wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta kamar wata Indiya. Salim kuma sanye da wando tricota da riga body hug. Kayan sun karɓi jikinsa sun yi mishi kyau sosai. Salim kyakkyawa ne ajin farko, dogo ne, idanunsa makimata, bakinsa daidai nashi, ga saje da ya fuskar shi ya kwance lif. Ba baki ba ne sannan kuma ba za ka kira shi fari ba, tsaka tsakiya yake. Kwance yake ya ɗora kanshi akan cinye Fauziya, idanuwan shi kan fuskarta yana wasa da dogon gashinta, wanda ya kasance kwance bisa kafaɗinta. Murmushi suke sakan ma junansu lokaci zuwa lokaci, da alama yanayin ya musu daɗi. Gangarwa Salim ya da hannun shi kan cikin Fauziya, ya dafa cikinta ya ce, "Wai yaushe zaki sake samun wani bibi ne? Yau fa shekara 1 kenan da zube wancan cikin amma har yanzu shiru." Murmushi Fauziya ta ce, "Hubi, me kake ci ne baka na zuba? Ai idan na tashi yan biyu zan haifa maka masu kama da kai." A'a, na fi son ki haifa min masu kama da ki. Dan ya kasance ko ina na juya a gidan na riƙa kallon kyawawan fuskoki da ta matata da na 'ya'yana. Hubbi, ai kafi ni kyau nesa ba kusa ba. In ji waye faɗa miki, to barki jin fasalta miki yadda kyawun ki yake. Na farko Fauziya ki fara ce, kin san mutane na cewa kowa ya fari ya gama kyau. Na biyu ke ba gajera bace kuma ba za a saka ki a dogaye ba.
Daidai da daidai, yanda nake so haka kike. Sannan kina da manyan idanuwa masu ɗaukar hankali. Sannan kina da manyan idanuwa masu ɗaukar hankali da dogon hanci. Sannan kina da ƙaramin baki da tattausan labba. Haƙoranki farare ne tas a jere. Ga siririn wuyanki wanda yake ƙara ƙawata su. Kin san abin da yake ƙara miki kyau kuwa? Girgiza kai Fauziya ta tana murmushi. Idan kika yi dariya dimple ɗinki ya bayyana, ba ƙaramin kyau yake ƙara miki ba. Ga dirin jiki Allah ya hore miki. Fauziya, kina da manyan breast. Hannu ta sa ta rufe fuskarta don magana ta bata kunya. Sannan kina da hips masu ɗaukar hankali. Kai Fauziya, kin haɗu, kina da kyau matuƙa. Ina fata ko a lahira Allah ya bar minki a matsayin mata a gare ni, Fauziya. Mama suka gani tsaye a kansu, kamar an ji ta shigo gidan ba ko sallama, tana ta cika tana batsewa. Bata koda mu da yanayin da ta iske su ba. Yanzu kai Salim, ka rena ni, baka jin magana ta. Ban isan baka umarni ka ba. Na je gidan Sarabi'atu an ce baka je ba. To ka sani, ko ka je ka ganta ku daidaita kanku, ko kada ka je, babu fashi auren ka da ita. Dole ka ƙara aure, Salim. Wacce za ta haihu nake so ka auro, ba wacce ba ta haihuwa ba. Hawaye ya gama wanke fuskar Fauziya, wasu na bin wasu. Tashi dai ta shige ɗaki tana ci gaba da kuka. Ina za ki, munafuka? Wato kin shige ɗaki kin bakar ya ta haushin ta ita ɗaya ko? Dawowa Fauziya ta durƙusa a gaban mama, inda shi ma Salim yake durƙushe gabanta tana zuzzuga ruwan bala'i. Buɗe da kama mata ta ciro biro da takarda ta watsa Salim a fuska. Amshi maza maza ka rubuta takardar saki ka baya wannan yarinyar ta koma gidan ubanta. Dan na kula ita ce ke hana ka bin umarni na. Sai yanzu Salim ya iya buɗe baki yi magana. A'a mama, wallahi babu ruwan Fauziya a maganar da muka yi da ke. Asali ma ita bata san da maganar ba. Dan Allah mama ki haƙuri, kada ki raba ni da matata. Ina son ta, ba zan iya rayuwa ba tare da ita. Tas kake ji, mama ta ɗauke Salim da mari. A razana Fauziya ta ɗago ta kalli mama, zuciyarta na ƙuna. Ni kake gaya mu kana son wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar? Salim, yaushe ta maida kamar kunya? To wallahi kai gaggawa sakin ta tun muna shi da juna ni da kai. Mama, ki sani saki ba a yin shi ba tare da ƙwaƙwaran dalili ba. Kuma ƙwaƙwaran dalili gashi a bayyane, ba ta haihuwa. Akwai wani dalili wanda ya fi wannan? Mama ta tara numfashinsa. To ki haƙuri mama, ba zan iya sakin Fauziya ba dan ba laifin da ta yi min. Kuma saki abu ne wanda Allah ya halatta amma baya son shi. Kin ga bai kamata mama da girman ki da ilimin ki sanin aikata abin da Allah baya so ba. Sannan kuma mama, malam mai ahlari ya ce ba fi ga abin halitta wurin saba wa umarnin Ubangiji. Kin ga yanzu idan na bi umarnin ki na sake Fauziya, na saba wa mahalicci na. Hakan kuma ba daidai ba ne. Bala'i mama ta ci gaba da tana faɗin, Salim, ni za ka yi wa'azi? Ni ce fa na haife ka, amma kake gaya min Allah da Annabi? Lalle na yadda Salim, nan gaba kila ko wurina ba za ta baka ka riƙa zuwa ba. To ka sani kwana 2 na baka, kada ka kuskura in dawo in iske Fauziya a gidan nan. Idan kuma ba haka ba rayuka za su ɓaci. Tana gama faɗi ta fice daga gidan kamar za ta tashi sama. Kusan karo ta da Sani wanda ya daɗe a zaure na jiyo barkalar da ake yi a cikin gidan. Har zuciyar shi yake jin farin ciki yana cewa, yau mama ki sa Salim ya saki Fauziya in aure ta, dan da ni ta dace ba da shi ba. Durƙusawa Sani ya har ƙasa ya gaida maman Salim. Ko kallon shi bata yi ba, barantana ta amsa gaisuwar shi, ta wuce fu. Ban bayan ta da kallo ce masifaffiya jarababbiya. Shi ma baya yi ba tare da ya shiga gidan ba, amma zuciyar shi cike da farin ciki. Tunda mama ta fita Salim yake ta famar rashin Fauziya. Ki haƙuri Fauziya, ina tare da ke, komai wuya komai tsanani ba zan rabu da ke ba. Ina son ki. Rungume ta yi a jikin shi, ya kai bakin shi sai tunkunan ta yana raɗa mata wasu kalamai wanda ko ni ban san me yake faɗa ba. Kun san tsakanin mata da miji sai Allah. Nan da nan Fauziya ta fara dariya har da kyakyatawa, dama abin da Salim ke nema kenan. Ɗaukar ta yi nufi bedroom da ita, kan gado ya musu masauki, nan ba suka ci gaba da faranta wa junansu har suka samu ladan aure. Yau sati 2 kenan Mama Salim bata ƙara zuwa gidan ba. Fauziya da Salim kuma sun manta da al'amaranta. Salim kuwa tsawon wannan lokacin bai je gidan mama ba, dan gani yake zuwan shi daidai yake da tuno mama abin da take son ya aikata na rabuwa da Fauziya. Dare mahutar bawa. Kwance suke kan gado, Salim ya biya kankami Fauziya a kirjinsa kamar wanda za a ƙwace mishi ita. Can cikin bacci Fauziya take jin ciwon ciki. A hankali ta buɗe idon ta sauke akan agogon bangon ɗakin. Karfe 12:30 na dare. Bata niyyar da Salim ba, amma sai ta ji ciwon sai ƙara gaba yake har abin yana neman girman tunaninta. Taɓa Salim ta ce, "Hubbi, hubbi, ciki na." Saurin buɗe ido Salim ya ce, "Me yasa miki?" "Ciki na ke ciwo." Ta faɗa tana ciccije baki saboda tsananin azabar ciwon da ke addabarta. "Subhanallah," ya faɗa ya tashi ya canja kaya. Ita ma ya taimaka mata ta canja. Ya ce, "Za ki iya hawa mashin mu je asibiti?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar e. Haka suka fito unguwar tsit ba kowa. Salim ya tada mashin, Fauziya ta hau, suka ɗau hanya zuwa asibiti. Fauziya na kwance bayan Salim. Idan cikin ya murɗa mata sai ta kankame shi, har suka iso wani asibitin kuɗi da ke nan kusa da unguwarsu. Sun yi rashin sa'a babu likita, sai wasu nurse ne suka karɓe ta. Suka yi mata allurar rage raɗaɗin ciwo tare da sanya mata ƙarin ruwa. Cikin ikon Allah kuwa sai ta ji sauƙi. Nan suka tabbatar ma Salim akan da safe likita zai duba ta ya ga meye matsalar. Nurse ne suka umarci Salim da ya koma gida, gobe da safe ya dawo. Su ne za su riƙa kula da Fauziyar. Washe gari ƙarfe 7 a asibitin ta yi wa Salim. Ɗakin da Fauziya take nufa kai tsaye, bacci ya iske tana yi. Ya yi kusan minti 10 da shiga kafin ta farka, bakin ta ɗauke da salati. Taimaka mata yi ta shiga toilet ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Sannan ya tambaye ta ƙarfin jikinta. Da sauƙi sosai ta bashi amsa. Wai ta yi mika mata. "Ga wai kina to miki da ita, ko da zaki nemi wani ko kuma a neme ki." "Na gode Hubbi," ta faɗa tare da karɓar wayar. Da misalin ƙarfe 8 na safe likita ya zo ɗakin da aka kwantar da Fauziya. Da sallama ya shiga tare da wasu nurses su biyu waɗanda suka karɓi Fauziya a jiya. Already dama sun yi mishi bayanin matsalar ta tun da ya shigo asibitin.
Umarni ya ba da a yi ma Fauziya awon jini da na fitsari, sannan ya tura su ɗakin scanning don ƙara duba lafiyarta. Bayani ya yi Salim ya ce, za mu yi gwaje-gwaje da kuma hoton cikinta, insha Allah za mu gano kowace matsala ce ke damunta. To doctor, na gode, Salim ya faɗa. Nan aka ɗibi jinin Fauziya da kuma fitsari, sannan suka je aka yi mata scanning. Dawowa suka yi ɗakin suka zauna suna jiran sakamako. Bangaren Sani kuma, kamar yadda ya saba ƙarfe 8 yake zuwa aikinsa gidan Fauziya. Sai dai yau yana zuwa ya tarar da ƙofar gidan a garkame. Tsayawa yana mamakin ina Fauziya ta tafi haka tun da safe. Iya sanin shi na tsawon zamani da ya yi a gidan Fauziya, ba ta tafiya unguwa ba ta gaya mishi ba. Dan kai ya zo ya tarar da ba ta nan. To, ikon Allah, ya faɗa a fili. Sannan ya samu guri ya zauna kusa da gidan, zuciyar shi cike da tunani barkatai. Wayar shi ya fiddo ya fara shafawa, hotunan Fauziya yake kallo ɗaya bayan ɗaya. Kan wani hoto ya zo wanda Fauziya ta yi da mini skirt da wata 'yar yadoluwar riga, wacce ko hannun kirki ba ta da su. Ga wuyar rigar mai faɗi ne, shar-shar rigar take, hatta kalar brassiere da ta saka ana gani. Wanda Salim ne ya mata hoton da kanshi, lokacin da ta yi kwalliya yana yaba kyanta, tana yi mishi musu, shine ce bari ya mata hoto ta gani irin kyan da ta yi. Shine fa aka yi hoton, ta gani kuma sai ta bar shi a wayarta, har Sani ya samu damar tura shi a wayarsa. Kuma duk cikin hotunan ta ya fi son wannan, idan yana kallon shi har wani nishaɗi yake yi. Zooming ɗin hoton ya riƙa yana ƙare ma ko ina na jikinta kallo. Yana faɗin, "Fauziya, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son kasancewa da wannan kyakkyawar fuskar taki. Da dararriyar surar jikinki wacce ba kowace mace Allah ya mai irin ta ba. Fauziya, ina so in ji fatar jikinki ta haɗu da lallausar fatar jikina. Fauziya, ki so ni mana, ki so ni yanda nake son ki." Saurin fita ya daga folder picture ɗin Fauziya, dan folder guda ya ma hotunan ta a wayar shi, wanda idan ya shiga su kaɗai zai gani. Contact ya shiga, sunan Fauziya ya lalubo sannan ya danna kira. Ringing biyu Fauziya ta ɗaga. "Hello Sani." "Hello aunty, ga na zo gidan na iske a kula, lafiya kuwa?" "Ba lafiya Sani, ina asibiti." "Asibiti kuma aunty, me ya faru? Waye ba shi da lafiya?" "Wallahi Sani, ni ce ba da lafiya, asibiti muka kwana. Tun jiya ƙarfe 12 na dare muka taho." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, baki da lafiya ashe? Kuna wani asibitin?" Nan Fauziya ta gaya mishi asibitin da suke. Cikin zakuwa Sani ya ce, "Ga nan zuwa anti, zan zo in duba ki. Wallahi duk hankali na ya tashi, ba zan samu nutsuwa ba sai na gaya jikin naki." Murmushi Fauziya ta ce, "Kada ka damu Sani, na samu sauƙi, ina sa ran ma a sallame mu anjima insha Allah. Yanzu ma muna jiran result ne na gwaje-gwaje da aka yi mu." "To anti, Allah ya baki lafiya." "Amin," Fauziya ta ce sannan ta kashe wayar. Duk da ta lura da irin kallon da Salim yake mata tunda ta fara waya da Sani, hakan bai sa ta daina wayar ba sai da suka gama. Salim ko duk ya biya haɗa gida sama da ta ƙasa, wani mugun takaici yake ji dangane da wayar da Fauziya ta yi da Sani. Kawai ƙyale ta yi dan ya san yanzu yana mata magana za ta ɓata rai. Shi kuma babu abin da ya tsana irin fushin ta, gashi kuma ba ta da lafiya. Sani ko yana gama waya da Fauziya ya tsaye da mai mashin, ya faɗa mishi asibitin da zai kai shi. Cikin mintuna 10 ya isa asibitin. Ba tare da ɓata lokaci bai gano ɗakin da Fauziya take, da yake ta gaya mishi lambar ɗakin. Daidai yana zuwa likita na shiga ɗakin. Lokacin kuma Maman Salim ta isa asibitin, dan ita ma wayar Salim ya yi mata ya gaya mata rashin lafiyar Fauziya. Kuma ya gaya mata ana sa ran ciki ne gare ta duk da ba su tabbatar ba. Amma suna nan suna jiran sakamakon gwajin da aka yi. Da sallama mama ta shiga, Maman Fauziya ce ta amsa sallamar, wacce ita ma bata daɗe da zuwa ba. Waya suka yi da Fauziya ta gaya mata tana asibiti shine ta zo. Gaisawa suka yi ita da Maman Salim babu yabo ba fallasa. Sannan likitan ya gaishe su, ya kalli Salim ya ce, "Ga sakamakon gwaje-gwajen da aka yi nan duka." Ya mika ma Salim ya ce, "Ka biyo ni office sai ne ma cikakken bayani ko?" Maman Salim ce ta yi karaf ta ce, "A likita ka faɗa a nan. Ai babu bare a nan cikin mu. Ni ce mahaifiyar shi, wannan kuma mahaifiyar ta ce." Ta faɗa tana nuna Maman Fauziya. Duk abin da Sani na bakin wundan ɗakin yana jiyo abin da yake faruwa. Dan tun da ya zo ya ga Maman Salim da Maman Fauziya, ga kuma Salim a ɗakin, ya sa bai shiga ba. Duk da ya san baya da matsala da kowa a cikin sai Maman Salim ɗin. Murmushi likita ya ce, "Amma kun san wani abin yana buƙatar sirri." Murmushi Maman Fauziya ta ce, "Kada ka damu doctor, ka faɗa kawai, duk ɗaya ne." Murmushi Salim ya ce, "Faɗa kawai doctor, ai nan duk iyayenmu ne." "Okay," doctor ɗin ya faɗa. Sannan ya fiddo wani siririn farin gilas ya saka mai idon shi. Ya ce, "Sakamakon gwaje-gwajen da muka yi mun gano Fauziya ta samu matsala a mahaifarta. Sakamakon amfani da ta yi da maganin zubar da ciki ba bisa ƙa'ida ba. Wanda hakan ne ya haifar mata da ciwon mara lokaci zuwa lokaci." Wani mahaukacin faɗuwa gaba Fauziya ta ji ta yi tare da miƙewa tsaye ta dafe ƙirjinta, wanda zuciyarta ke barazanar fashewa saboda tsabar firgici. Bangaren Salim ma haka ne, kallon kallo suka shiga yi shi da Fauziya ba tare da kowannen su yayi magana ba. Maman Salim da Maman Fauziya ma miƙewa suka yi tsaye cike da mamakin abin da doctor ɗin ya faɗa. Sani ko da yake laɓa bayan windo, gumi ne ya gama jike shi kamar wanda aka sheka ma ruwa. Shiru ɗakin yayi, baka jin ƙarar komai sai na fankar da ke juyawa, wacce duk tsananin juyawar ta bai hana Fauziya haɗa zufa ba. Doctor ne ya katse musu shirin da suka yi ya ce, "Amma kada ku damu, na ga kamar kun ɗaga hankalinku sosai. Matsalar ba babba bace. Ga magunguna nan sai a siya. Idan dai ta kiyaye tana sha kan ƙa'ida, komai zai koma normal insha Allah. Kuma ina sa ran tana gama shan za ta kuma samun wani cikin da yadda Allah." Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace min Fauziya ta ce, "Ƙarya kake yi doctor, wallahi ƙarya kake, ni ban sha maganin zubar da ciki ba. Akan me zan sha maganin zubar da ciki bayan abin da muka daɗe mana nema kenan? Na shiga uku, dama akwai likitoci masu jama mutum sharri? To ka sani Allah ba zai barka ba. Insha Allah sai ka kasa kayya tun a nan duniya da wannan mummunan kasafin da ka yi min." "Dakata Fauziya," Salim ya ce cikin ɗaga murya. "Baki da wani sauran burin kunya da zaki min. Ashe dama kice musababin zubewar farin ciki na? Kika zubar min da gudan jini na? Fauziya, bai kyauta min ba.
Ya karasa maganar murya ƙasa ƙasa, hawaye na bin kumatunsa. Maman Fauziya ta ce, "Kada mu saurin yadda da magana da likitan nan ya faɗa." Ke dakata malama, babu wata magana da zaki faɗa. Ai tunda likita ya ce maganin zubar da ciki ta sha, to wallahi shi ta sha. Dan wallahi ko za ku haɗiye Qur'ani ke da ɗiyar ki ce baki sha maganin zubar da ciki ba, ba zan taɓa yadda ba. Allah ya tona asirinku. Dama an saba zubarwa tun a gida, shine anan ma za a yi. Idan ban da dabbanci, waye yake zubar da cikin sunna? Ai idan kika ga an zubar da ciki to na rariya ne. Juyawa ta yi kan Salim, to kai kuma shanyayye, ga abin da nake gaya maka nan. Na gaya ma wannan yarinyar ba ta neman ka da alkhairi. Dan duk wanda baya son ganin kwanka a duniya ai ba mai ƙaunar ka ba ne. Saboda haka ina umarta ka rubuta takardar saki yanzu ka ba Fauziya. Saurin dago kai Salim yayi kallon mama. Yace, "Haba mama, please, ki bari abu komai a hankali mana." Likita dai tunda suka fara hainiya ya bar ɗakin dan yana da aikin yi. Sani kuma yana nan dai inda yake, yana ji kuma yana ganin duk takaddamar da take faruwa. Salim, ka sake ta nace, wani a hankali, ba wani a hankali, ka sake ta kawai. Tashi yayi fita daga ɗakin, Sani na ganin haka ya ruga da gudu ya ɓoye bayan wasu fulawoyi. Salim kuma mashin ɗinsa ya hau ya ba asibitin ranshi a matuƙar ɓace. Mama Salim kuma kallon Mama Fauziya ta ce, "Bari ki ji in gaya miki. Daga nan ki wuce da ɗiyarki gidanki, za a aiko mata da takardarta." Haba Maman Salim, ita rai ya ɓaci ai hankali baya gushewa. Bai kamata a ce kin zama almakashin datse igiya aure ba. Allah baya son haka. Ki bari abu komai a sannan har a samu a warware matsalar. Maman Fauziya ta faɗa a sanyaye. Ba wani hankali da za a bi. Ki tafi da mai yaudar ya ki can ku karata. Tana gama faɗin haka ita ma ta fita daga ɗakin fu tana bambamin faɗa. Duk Sani ya ga fitowarsu, jiki a sanye ya ba asibitin. Duk ya rasa abin da ke mishi daɗi. Wani kunci da takaici suka ziyarci zuciyar shi wanda shi kanshi bai san dalilin hakan ba. Farin ciki ya kamata yi da wannan lokacin ganin igiyar auren Fauziya tana lilo, amma kuma sai ya tsinci kanshi da sabanin haka. To me dalili? Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri yau ma mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.